Ladi, dan Allah ki taimake ni Ladidi. Ladi, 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 Ladidi ba na gani sosai.
Daga yau sai yau, kar ka sake zuwa gidan nan. Sannan kuma na sa sun daina dukanka ne saboda akwai aikin da zan saka.
Wani irin aiki ne?
Ramma, wannan wani irin hatsabibin yaro ne.
Daga birni ya zo, aka ɗauko shi sojan haya ne saboda ɗan allo. Kar ka so ka ga irin cin mutuncin da ya min har cikin gida.
Yanzu me kike so a yi mashi? A kashe shi ne? Ko a nakasa shi?
Mai Usama.
Ladidi na, kina lafiya ya gida?
Lafiya ƙalau.
Me yasa tun jiya kira ni ba?
Usama kenan, ai ka fi ƙarfi na yanzu. Ba abin da zan ce maka sai dai in ce maka Allah ya isa tsakanina da kai.
Ke? Me yake ma Allah isa?
Gaskiya ba za ka koma ba.
Kaka kenan, dole zan koma. In ban koma ba me zan yi a garin nan? Ke da kanki ka fara cewa fa na fara sauyawa. Kuma sannan tafiyan nan na akwai alheri da yawa a cikinsa.
Ba ni jakan na riƙe maka mana.
Ba na buƙata.
Saboda me?
Saboda abin da kika ji.
Malam. Sani.
Kar ki damu da wannan gemun. Ba sunana malam ba, sunana na Ladidi.
Babu damuwa, dan Allah wani wata mai irin sunanka nake tambaya gidansu wai ita Ladidi.
Ya yanayin ta yake in ji ko kila Ladidi ta ce.
Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi.